Na ce, da yaya al'amarinmu zai gyaru idan ya zama ku matasa, duk matashin da ya taso sai a cafke shi, sai a ce wai ba za a sake bari a sake samun irin Albani da Ja'afar ba? Me yake nufi da Albani da Ja'afar? Wai ba za a sake samun waɗanda za su tsayu da kansu nan gaba ba. Duk wanda ya taso sai su cafke shi. Matashi ne ɗan ƙarami, bai wuce shekara 32 ba a garin na, ya taso vibrant. Ana kafa gwamnati an ɗauke shi an zuba shi cikin malaman ɗariƙa da na ƙungiya, sun tafi umara. Me za ka yi da umara? Ka je ka zauna a Madina shekara 4 ko shekara 5. Umara ita ake buƙatar malamai su je? Umaran nan da tana zama solution, duk duniya ba inda ake zuwa umara irin Najeriya. Ka je gaban Darar Tauhidi 25 ga Ramadan, duk 'yan Najeriya ne. An samu maslaha ɗaya daga cikin matsalolin da ke damun mu ta gyaru? Ashe ba zuwa umara ne solution ɗinmu ba. To ku da za ku tsaya ku faɗa wa masu mulki ina aka dosa. Ka taso kana ƙarami, ka ce dole sai ka hau mota, ka ce dole sai ka zauna a gidan kanka. Ka bari mana, abin da suke cewa "God's time is the best." Ka bari lokacin kai. A'a, sai ka ce kai yanzu da ka taso dole so kake kana da mota, kana da gida, kana da kaza, kana da kaza, kuma baka da hali. Don haka shikenan, in suka ce maka zo sai ka karɓa. Shikenan, to ka je umara ka dawo, shikenan ƙasa ta gyaru? Shikenan al'amarinmu ya matsalolinmu sun ƙare? Matasa, sai kun yi haƙuri wannan gwagwarmayar tamu. In ba haka ba, wallahi ƙasar ba za ta gyaru ba. Domin dama the four powers, cikinsu guda ɗaya ne ake sa rai. Yanzu sauran sun yi collapse: masu kuɗi, 'yan boko, malamai, 'yan siyasa. These are the four powers. Su ne suke da ƙarfi a cikin al'umma waɗannan. An gwada, 'yan siyasa sun yi collapse, 'yan boko sun kwanta dama ko hagu, tun da dama hagu suke rubutunsu, sun kwanta hagu 'yan boko. Sai suwa? Masu kuɗi. Ku duba, suna da amanar da in azumi ya zo za ku samu rahama. Azumi na zuwa siga karuwa take, ma'ana azumin ma laifi ne. Don haka bari a azabtar da ku, uban waye sa ku? Don haka bari a ƙara muku kuɗin komai. Azumi ma laifi ne. Duk Najeriya babu Okonko ko Okoronko da ke sai da siga. Da yin siga da transporting nata da komai musulmi ne suke yi a Najeriya. In ka ga siga a shagon arne, saraye a wurin musulmi. Amma in azumi ya zo sai a ƙara ta. Duk abin da ake siyarwa, in azumi ya zo sai a ƙara. Idan sallah ta zo sai a ƙara. Musulmi ne suke siyarwa. Don haka masu kuɗi su ma sun kwanta hagu. Yanzu waɗanda ake sa rai za a iya samun gyaran Najeriya and indeed the whole world su ne malamai. To in ya zama the younger generation na ulamas, matasan malamai, in sun taso, wai su ma ana applying wannan philosophy, get them young, catch them young, wai a cafke su kafin su kai ko ina. Shine maganarsu da suke cewa ba za su sake yadda a sake samun irin Albani da Ja'afar ba. Abin da suke nufi kenan, a samu waɗanda za su tsayu da kafafuwansu su faɗi gaskiya ba sa shakkar komai. Sun ce ba za su sake yadda ba. Amma kai za ka fahimci wai za su tashi su faɗa da ku ne. A ba faɗa za su yi da ku ba, wayo za a yi muku. An fahimci ina weak point ɗinka. Kai aikin hajji kullum kake so ka je, sai a kawo maka kujerun hajji biyar. Shikenan, an gama da kai. Me kake so? Amarya kake so ka ƙara, nan da nan sai a turo maka kuɗi. Me kake so? Gida kake so, sai me kake so? Mota. Me kake so? So kake a rinka jin sunanka a rediyo ko jarida, duk zaka ji. Duk abin da kake so, shikenan. Amma fa ana nan sai ka ji kawai baka san yadda aka yi ba, sai ka ji ka daina wa'azi. Ba wanda ya hana ka, sai ka ji ka daina wa'azi. Ku kewaya ku gani, guda nawa kuke da su sun yi shiru? Shine ma'anar ba za a sake samun Albani da Ja'afar din ba. It's a very strong philosophy and they mean what they say. Da gaske suke yi.